Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, yayin da gwamnatin jihar Kano ta bayyana matsayinta na ƙin jinin kutun gwilar auren jinsi, sanatan Kano ya ce idan ma maganar ta tabbata, ai ba za ta nuna ba sai majalisun ƙasa sun mata aiki. Don haka a kwantar da hankali domin ai kura ma ta san gidan mai babban sanda. Gamayyar ƙungiyoyin NGO sun ce a bar su da ƙungiyar nan da ake zargin ta 'yan auren jinsi ce domin yi mata wankin babban bargo. Har ma suke cewar da yawan NGO kuɗin turawa kawai suke kallo su karɓo kwangilarsu ba wai kutun gwilar da ke cikin kwangilar ba. An yanka ta tashi dangane da batun yaron nan da suka lakaɗawa wata budurwa duka har ma ake zargin sun yi mata fyaɗe. Don kuwa alƙali ya ce a koma gurin 'yan sanda domin sauya musu bincike. Daidai lokacin da alƙali ya tanka da ƙeyar wasu 'yan magari zuwa gidan gyaran hali bisa tuhuma da laifin zage ƙwanji kan matan aure. Waɗannan duka har ma da ƙarin wasu labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai haɗakar ƙungiyoyin NGO da ke Kano sun yi tattaki zuwa hukumar Hizba biyo bayan sanarwar da Hizba ta bayar na dakatar da ayyukan ƙungiyoyin a faɗin Kano, bayan da aka gano wasu na yin maye fake da agana ta hanyar lulluɓawa kura fatar akuya kuma a sake ta cikin garken tinkiyoyi. Wannan dai ya biyo bayan bankaɗo asirin wata ƙungiya da ake zargin ashe ta daɗe tana yaɗa dabarun koyawa mata da matasa bijirewa hanyar ɗoɗar da kuma shiga jagwalgwalan nan irin na mutanen Annabi Luɗu. An dai tashi ballin wannan ƙungiya ne wacce manazarta suka ce ai mata daɗe tana shan gallarta. Kuma kuɗi suke karɓowa daga hannun Yahuduwan Nasara da zimmar ƙyanƙyashe masu irin waccan ɗabi'a don ta zama jiki a Kano. Ƙarshe ta fantsama zuwa sauran sassan jihohin arewacin ƙasar nan. Tun a jiya dai, Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce sun gano yadda ake antayo biliyoyin kuɗi da sunan NGO tallafawa mata, amma sai a ɗinga shigar musu da waccan aƙida, wacce dalilinta aka kifar da mutanen Annabi Luɗu. Amma Malam Daurawa ya ce an yi ta yanke ta gille, don haka wannan matakai da suke ɗauka so mun taɓi ne. Shi kuwa nasa ɓangaren shugaban gamayyar NGO na jihar Kano, Kwamar Muhammad Bello, ya ce tabbas su ma sun san da waɗancan ƙungiyoyi haɗamammu waɗanda kuɗi kawai suke kallo su yi ta karɓo kwangiloli babu lissafi. Don haka irinsu ne ke ƙudunduno sharri su yaɗa shi a ban ƙasa. Amma fa ya ce a basu da su domin za su zaƙulo su kuma su danƙa su a hannun hukuma domin ba za su bari liman ya bi kare sallah ba.
Idan aka ce ƙungiyoyi masu zaman kansu don ci gaban al'umma, akwai gurɓatattu a ciki wanda su komin abin da dai zai kawo kuɗi a jihu abin da suke bi kenan, ko ta yaya, ko da abin ya saba ma dokan ƙasa sukan aiwatar da irin wannan ayyukan. Mu kuma mun ɗauki matakai na tantance waɗanda suke sa hannunsu a cikin irin wannan abubuwan. Yanzun nan bincike ma muka faɗaɗa, yanzun nan muna kan nemo wa'ancan ƙungiyoyi.
Muhammad Bello ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Kano da su kula don kaucewa faɗawa tarkon 'yan hamagaga masu ban gishiri na baka manda. To wannan bankaɗa dai ta zo ne daidai lokacin da ake ta kace na ce kan zargin cewar gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta shiga wata cakwakiya wacce a ciki an ƙudunduno kalamul ƙabihi na zancen auren jinsi a ƙasar. Zargin da ministan yaɗa labarai ya ce rashin fahimta ne kawai da ƙoƙarin magauta na ganin sun ɓata tafiyar gwamnati. Ministan ya ce babu yadda za a yi su ɗauko wannan mugun zance su kawo 'yan Najeriya. Waje guda kuma majalisar wakilai ta yi ƙudurin dakatar da gwamnatin tarayya daga shiga wannan yarjejeniya mai sarƙaƙiya ta samuwa biyo bayan matsin lamba da wannan yarjejeniya ke samu. Shi kuwa a nasa ɓangaren sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ya bayyana cewar kamata ya yi al'ummar ƙasar nan su kwantar da hankalinsu domin wannan magana fa ko da ma gaske ce ba za ta tabbata ba, domin ai idan ma an karɓo dole a zo majalisa a baje ta, kuma ba za su bari wannan mummunar magana ta kai bantanta ba.
Komai aka je aka yi, za a dawo da shi doron majalisun nan guda biyu. Kuma ina da zato na alkhairi, insha Allahu majalisun nan da muke ciki ba za su goyi bayan wannan al'amari ba. In kuma ba su goyi bayan wannan al'amari ba, ba za a iya aiwatarwa da shi ba kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya faɗa. Kuma bayan haka ma ba ma za a iya shigowa da shi ba, domin ƙarara an yi doka a ƙasa, doka kuma ta tabbatar da cewa wannan abu a dai Najeriya haramun ne da abin da ya shafe shi. Da haka ina ganin a in Allah ya so ya yarda, abu ne da ba zai tabbata ba.
Sanata Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila kenan, sanatan Kano ta Kudu daga jihar Kano. Can kuwa daga kotun shari'ar Musulunci da ke Ungwaggo, ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, kotun ta aike da matashin nan Muhammadu Yakubu gun 'yan sanda don a faɗaɗa bincike bayan da aka zarge shi da yi wa wata yarinya fyaɗe. Da fari dai an tuhume shi da laifin yi wa yarinyar duka ne, amma daga bisani iyayenta suka je asibiti, likitoci suka ce ai an yi mata fyaɗe, har ma abinci yana dawowa ta mafitsararta. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani, har ma da wasu labaran daga kotu.
Tun da fari dai an gurfanar da Muhammad Yakubu a gaban kotun shari'a musulunci da ke Ungogo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa kunshin tuhumar gwada ƙarfi, kuma bayan karanto masa ya musanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa sati 2, amma daga baya aka nemi belinsa sakamakon zai zana jarrabawa, kotu kuma ta ba da belin nasa. Daga bisani kuma mahaifiyar da ake zargi an daka ta yi korafi cewar ta ga 'yar tata tana yoyon fitsari kuma tana zargin an yi mata fyaɗe ne, hakan yasa kotu ta umarci a koma da wanda ake tuhuma wajen 'yan sanda don faɗaɗa bincike. A wani labarin kuma daga dai wannan kotun, 'yan sanda ne su gurfanar da Jamilu Wada da kuma Abubakar Yusuf bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da gwada ƙarfi, kuma bayan karanto musu dukkaninsu suka musanta. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 23 ga wannan watan domin sake gabatar da su. Lauyan su barista Bashir Bashir Dalhatu ya roƙi kotu ta ba da belin su. Kotu kuma ta ce za ta yi nazari zuwa wannan ranar domin ya ba da beli ko akasin haka. Ana dai zargin su da lakaɗawa Shamsiya Wada da kuma Ummar Kair Murtala duka, har ake zargin sun jikkata Shamsiya, inda ake zargin sun dake ta a ƙashin haƙarƙarinta, har ma ake zargin ba ta iya tashi. An kawo ta gaban kotun ma rangaranga, hakan yasa kotu ta ba da umarnin a kai ta asibiti domin duba lafiyarta. Bayan fita da kotu, filin da ranka ya zanta da wakilin ɗaya daga cikin wadda aka daka, wato Dr. Muhammad Abdu, inda ya ƙarin haske kuma ce wanda ya dukan da wanda aka daka dukkaninsu iyayensu kishiyoyi ne, tasirin hakan ne ma yasa suka aikata wannan aika-aika.
Su waɗannan gaba ɗayansu, da waɗanda suka yi dukan da kuma waɗanda aka doka ɗin, wato 'ya'yan kishiya da kishiya ne. To abin da ya faru shine tsakanin su ɗaya daga cikin waɗanda aka doka ɗin, ma'ana ita Shamsiya ɗin ita ce 'yata. Akwai kuma Ummu Hani, ɗan saɓani ya faru tsakanin su da ita Ummu Hani. To lokacin da suka zo suna son za su doki ita Ummu Hani ɗin da wata 'yar uwarsu, sai ainihin babbar yarsu sai take ce musu ga munafukan da ya kamata ku doka can, wanda ita ce ta ɗaure musu gindi, wato ita Shamsiya kenan. Daga baya sai uwarsa sai ta buga wa shi wannan namijin waya cewa Shamsiya da waɗannan yara sun zazzage ta, sun ci mata mutunci, saboda haka ya zo ya ɗaukan mata fansa. Kawai yana zuwa yana ganin ita Shamsiya cikin gidanta na aure, a ɗakinta na aure, ya je ya same ta ya mata dukan tsiya.
To ai dama gwanin na iya shine a rana, gwanin ban iya bai na inuwa abinsa. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa sai batun jin kai da neman agaji, inda wasu ɗalibai da ke aji uku na koyon aikin likita a jami'ar Bayero da ke nan Kano suke roƙon al'ummar jihar Kano da aka musu ɗaukin kuɗin registration. Waɗannan ɗalibai 'ya'yan talakawa masu hazaƙa sun tsinci kansu a wannan yanayi ne bayan da jami'o'i suka yi ƙarin kuɗin da ba za su iya ba. Kuma gashi sun zo wani siraɗi na kusan ƙarshe, domin daga wannan ba za su ƙara neman taimako ba. Kasancewar gwamnatin Kano na biyan kuɗin alawus ga ɗaliban da suke aji huɗu har su kammala, su kuma gashi yanzu a aji uku suke. A saboda haka ne waɗannan ɗalibai ke neman agaji daga mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya taimaka musu kamar yadda ya saba. Da sauran al'umma masu hali da tausayin talakawa, musamman ma irin su baban kowa Alhaji Dr. Amin Ɗantata. Allah ya ƙara lafiya, da shugaban kamfanin LNZ wanda a shekarar da ta gabata ma ya ɗauki nauyin biyan kuɗin da yawa daga cikin waɗannan ɗalibai waɗanda suke a shekara irin wannan a bara. Ɗaliban dai na neman a tausaya musu a kawo musu ɗauki kamar yadda ɗaliban ke nema.
Ɗaliban lafiya ne Mun gama exam ba a fi sati 2 ba kuma an ce mu zo mu fara registration. Abinda kuma mu muke biya duk ya fi na kowa.
Muna roƙon mai girma gwamnan jihar Kano, girma Alhaji Aminu Ɗantata, da sauran masu hannu da shuni da ke jihar Kano kamar irin su L&Z, kamar yadda wancan karan ya taimaka mana matuƙa, wannan karan ma muna roƙonsa ya taimaka domin mu a 'ya'yan talakawa ne, kuma wannan kuɗi yana da matuƙar yawa wanda ba za mu iya biya da kanmu ba.
Muna roƙon masu hali su taimaka ko da ɗaiɗai da ɗaiɗai ne abin da ya sawwaƙa. Allah dai ya ba da ikon taimakawa. To har yanzu dai muna batun na jin kai, domin shekara kusan 4 da suka gabata wata baiwar Allah ta shigo wannan fili tana kuka kasancewar mijinta ya tafi ya barta da 'ya'ya shida, mata biyar namiji ɗaya, ba su da cin yau balle na gobe. Kuma gashi 'yarta guda ta samu gurbin karatu a jami'ar Bayero, amma babu kuɗin biya, har ma ta roƙi bayan Allah a wancan lokaci a kawo mata ɗauki. A wancan lokaci ne kuma muka samu wani bawan Allah ya biya wa 'yar tata kuɗin registration. Sannan aka samu wata baiwar Allah ta ba ta jarin ₦50,000. Kuma tun wancan lokaci da aka bata wannan kuɗi ta shiga sana'ar awar da shi, ta kuma ci gaba da rayuwa tana kula da 'ya'yan nata. Wannan mata ta ce a haka ta ci gaba da biyan kuɗin makarantar 'yar tata, yanzu haka ma har ta kai gaɓar ƙarshe tana final year. Mai bi mata kuma ta kammala NCE, sai kuma guda ɗaya da take ci gaba da karatu a kwalejin koyon kiwon lafiya ta Health Technology. Sai kuma mai binta wacce a yanzu ta yi jarrabawar JAMB ta samu maki 207, za ta nemi fannin zama lauya a jami'a. Kuma duka albarkacin wancan jari na ₦50,000 da take juyawa a sana'ar awara da fara da albishir da kuma aikatau da take taɓawa. Sai dai a sakamakon ta'azzarar rayuwa da tsadar kayayyaki da ƙarin kuɗin makaranta ya sa ta ce yanzu kan abin nata yana fuskantar ƙalubale, don haka ita ma take neman agaji kamar yadda kuka taimaka mata a baya.
Wani bawan Allah ya taimaka min da jarin 50,000, na je na ci gaba da kula da karatun 'ya'yana da ɗawainiyarsu. Daga lokacin nan na yi iya ƙoƙarina da ƙarfina da awara da waye da waye, duka dai sana'o'i iya ƙarfina ina yi. Na ci gaba da kula da karatun yarana. To yanzu cikin yardar Allah gaskiya rayuwa ta yi rayuwa, jarin nan ya ƙare, ba ni da wata matsaya. Ɗaya ma tana shekarar ƙarshe, babu yadda za a biya kuɗin makarantar nan. Wani lokacin abin da za a ci wallahi na tofa fatiha a ruwa na ba su, na ce fatiha nan da ko ganta magani ce, ku sha.
To Allah ya ba da ikon taimakawa, musamman ma ganin cewa an taimake ta da kuɗi kaɗan, gashi Allah ya yi musu albarka. Cinnaka mugun ƙwaro ne da ake wa laƙabi da baka san na gida ba, kuma irin wannan lokaci na damuna akan samu ƙaruwar cinnaku da ke yawan gantsara wa mutane cizo, haka sakit ba su yi musu komai ba. Shin to ko akwai maganin cizon wannan annamimin ƙwaro? Wakiliyar Azima Sani Haruna ta nazarci lamarin cinnaka ga kuma rahotonta.
Cizon cinnaka wani abu ne marar daɗi wanda idan aka yi rashin sa'a kana zaune kana hutawarka baka ankara ba sai dai ka ji zum. In dai cinnakan ya ciji mutum yana barinsa da susa mai raɗaɗi, wani lokacin har ma ta kai da kumbura, wani lokacin har ya kai da jini, wanda a nan kuma hankalin wasu ke tashi yayin da suka ga fitar jinin. Nan da nan sai su yi tunanin ko cinnakan ma yana da dafi. To sai dai jami'an lafiya irin su Ismaila Ƙwalwa sun ce cizon cinnakan ba shi da wani dafi.
Yawanci ƙwari akwai waɗanda in sun ciji mutum suna sa guba kamar kunama, amma shi cinnaka ciwo ike sakawa a iya gurin da i cizon mai zafin gaske. Ana so a kula da cizon cinnaka musamman a yara ƙanana.
Masanin ya kuma ja hankalin al'umma da su daina zama wajen da cinnakan zai cije su.
Kada mutum ya je ƙwaro ya cije shi ya samu reaction ko kuma jikin ya yi ruɗu-ruɗu, duk irin waɗannan abubuwa akan same su. Saboda haka mutane su kiyaye da kula da muhallinsu.
Ko ya al'umma suke ji idan cinnakan ya cije su?
Ni in cinnaka ya cije ni yana kiɗima ni, yana sa in fita daga hayyacina, don wani zubin sai in ji har gwara ma allura akan cizon nasa.
Cinnaka idan ya cije ni, sabida yanayin zafinsa, sai ka ga ma kusan kai kusan kwana 2 ma ko 3 ma, duk sanda ka taɓa gurin dole zaka ji zafin gurin. Zaki dinga jin tunanin ma shin cinnakan ne ya cije ni ko kuma dai a'a wani abu ne daban.
To Allah ya raba mu da wannan cizon cinnaka.
To Allah ya raba mu da cizon cinnaka. Daga ƙasar Indiya kuwa wani mutum ne maciji ya cije shi, shi kuma da ya ankare ya bi macijin shi ma ya gantsara masa cizo. Sai dai dama wai an ce su a ƙasar idan maciji ya cije ka baka rama ba, shi kenan ka bar kari tirantibani.
Zainab Aminu Bakor na da ci gaban labarin.
Wannan Ba'indiyan mai suna Santosh Lohar ya gantsara wa wani maciji cizo har lahira a matsayin ramuwar gayya bayan da macijin ya cije shi yana tsaka da bacci. Santosh ɗan kimanin shekaru 35 daga garin Pandua, Jharkhand a India, yana tsaka da bacci wani maciji ya rarrafo ya gatsa masa cizo. Nan take kuwa Santosh ya damƙe macijin da sanda, inda shi ma ya gatsa wa macijin cizo. Lokacin da aka tambaye shi dalilin da ya sa yi haka, Lohar ya bayyana cewa a ƙauyensu yadda suke yi idan maciji ya ciji mutum, to kamo shi ake yi sai a rama cizon har sau biyu don kashe dafin. Ya ƙara da cewa rama cizon da ya yi shine ya hana shi mutuwa, amma da ya kuskura ya bar macijin nan ya tafi ba tare da ramawa ba, to fa tabbas ya samu galaba a kan shi, kuma dafin zai same shi wanda zai kai shi har lahira. Kasancewar hakan wani canfi ne da suka yi imani da shi a yankinsu. Duk da ba a gama gane wannan macijin wani iri ba ne ya sari Lohar, ba a tsaya ba aka garzaya da shi asibiti da ke kusa saboda a duba lafiyan shi tare kuma da bashi magani kafin a sallame shi washe gari.
To Allah ya shiga tsakaninmu da maciji balle ma ya cije mu mu yi yunƙurin ramawa. Kafin mu sallame ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai neman cikon kuɗin aiki naira 55,000 da za a yi masa asibitin koyarwa na Malami Kano, ya ce a taimaka a ceci rayuwarsa. Sai kuma wani bawan Allah wanda shi ma aka rubuta masa naira 50,000 a asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam, shi ma ya ce a taimaka masa domin shi ya san irin gararin da yake fuskanta. Sai kuma wani maraya da aka rubuta masa maganin ciwon idanu ya kuma tako tun daga unguwarsu da ke gama ya zo nan domin a taimaka masa. Wannan yaro kankani da bai wuce shekara 13 ba ya ce mahaifiyarsa ce ta turo shi da katin, kuma kuɗin maganin naira 15,000 ne kacal, don haka yake roƙon bayan Allah ko a samu mai taimaka masa. Sai kuma wani ɗalibi na jami'ar Bayero da ke karantar fannin microbiology a jami'ar ta Bayero da ke nan Kano, amma kuɗin registration na bana naira 102,500 sun tsaya masa, na haka yake roƙon bayan Allah a ceci rayuwarsa kasancewar shi ma a final year yake. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Sai kuma wani ɗalibin shi ma da ya samu gurbin yin digiri a fannin tsimilmala wato economics, amma shi ma kuɗin registration naira 70,000 sun tsaya masa. Na haka shi ma ya garzayo yana roƙon bayan Allah a ceci rayuwarsa, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka-duka kuma da wannan ne za mu ja labulan shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi da Zainab Aminu Bakori. Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada da ku. Samira Sa'ad Zakirai ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.